A Kano yanzu, daga shekarun baya zuwa yanzu, talauci ƙaruwa yayi ko raguwa yayi? Ƙaruwa yayi. Ka gaya min yanzu, harkar tsaro, 'yan daba ba ƙaruwa yake ba? Da ya ɗan lafa, amma ba ya dawo ba, ƙaruwa yake. Abin da kawai zaka ce ya ci gaba abu guda ɗaya ne, shine yawan 'yan daba da yawan masu shan ƙwaya kawai sun ƙaru. In ba haka ba, me ya faru? Sai kuma ƙaran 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 almundahana da kuɗin mutane da kawai waɗanda suka samu dama suke yi shi.
Duk a tsawon shekarun nan da aka yi.
Amma in mata suka bi wurin saboda kwazazzabo da abin nan, masu ciki, masu juna biyu har ɓari suke. Amma in ka duba kuɗin da ake laftawa a kan titin da kuma shekarun da aka ɗauka ana yin titin, inda da gaske ana yin abin da ya dace, da kowane gida ma ƙofar gida akwai titi. Kamar yanzu wannan gwamnan ba shi ya nemi gwamna ba, kawai dai mai gidansa ne ya ɗora shi kawai, Allah ya ba da sa'a aka zaɓe shi. So daman bai san ma me zai yi ba, shi yasa ake
Kamar capacity shi kana ganin bai kai ya mulki Kano ba kenan?
Eh, ba magana capacity nake ba, magana nake daman ba layinsa ba ne, bai ma yi ƙuduri zai yi ba, kawai sa shi aka yi. So don haka daman bai ma shirya ba. Abubuwa sun taɓarɓare a Kano. Saninka ne cewa a duk shekarun nan da aka ratso, musamman a harkar dimokuraɗiyya ɗin, babu abin da za a iya nuna a ce an samu ci gaba wanda yake a cikin harkar zamantakewa na al'umma. Duk abubuwan zamantakewa na al'umma taɓarɓarewa yayi. Idan ka ɗauki a jihar Kano har da Najeriya ma gaba ɗaya.
A jihar Kano kenan.
Idan ka ɗauki harkar tsaro, kundin mulkin tsarin mulkin Najeriya aiki biyu ya ba wanda suke ko gwamna ko shugaban ƙasa ko shugaban ƙaramar hukuma. Na farko shine kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Muna samun matsala wanda banda matsaloli da ake faruwa da shi na 'yan ta'adda ma sun fara shigowa a jihar Kano. Ai za ka samu kuma 'yan daba da masu shaye-shayen ƙwaya, su kuma ai sun hana mutane bacci, sun hana mutane sakewa. Ana ɓalla shagunan mutane, ana musu ta'asa. Ai akwai wannan matsalar rashin tsaro na ɗaya. Na biyu kuma sai walwalar jama'a. Na farkon walwalar jama'a shine magana a wadata mutane da abinci, a fitar da su daga ƙangin talauci. Amma idan ka duba duka gwamnatocin da suka biyo baya, ba sa ma mai da hankali akan wannan, sai dai a yi titi, wani abubuwan da na ƙyale-ƙyale da za a iya gani, wanda kuma shi yake da sauƙin samun a ɗan sibare na kuɗin al'umma.
Ba ka ganin tsarin gwamnati ne haka? Kai yanzu da kake neman damar can, an rage ma aiki, duk sanda ka samu dama an riga an kammala wancan abubuwan, watakila da kai ne zaka gwamutsa ka yi.
Ai ba rage aikin komai ba, saboda kuɗin da ake kashewa akan titi, inda gaske da titin ake yi tun daga shekarun nan zuwa yanzu, da ɗakin ƙofar ɗakin mu gaba ɗaya ma akwai titi, ba ma kan titi ba. Amma yanzu ka duba ƙofar gida daga nan
In ka ce ba a yin titi, kamar ba a yi kenan ai.
Ana yi, amma in ka duba kuɗin da ake laftawa akan titin da kuma shekarun da aka ɗauka ana yin titin, inda da gaske ana yin abin da ya dace, da kowane gida ma ƙofar gida akwai titi.
Amma Your Excellency, Kano fa daban take, kusan adadin al'ummar ta daidai yake da wasu ƙasashen ma a yankin Turai.
Adadin al'umma daban, kuma infrastructure akwai bambanci, saboda abin da nake gaya maka shine cewa in ka ɗauki tsofaffin unguwanni da sababbin unguwanni, ai an fi yin titunan ne ma akan inda mutane in suka shigo baƙi za su gani. Ai shi titi ai access ne. Access ana nufin kawai ka samu dama da za ka iya shiga wani wuri. To yanzu misali, idan ka ɗauki, nakan ba da misali da daga nan Kwana Huɗu, idan za ka shiga ya sunan ƙauyen can, kaga ya kwanta mun. Eh? Ba ɗan Kunkuru ba, wanda yana nan idan kai gabas daga Kwana Huɗu za ka je, na manta sunan shi. Za ka samu cewa duka duka bai fi kilomita 2.5 ba. Amma in mata suka bi wurin saboda kwazazzabo da abin nan, masu ciki, masu juna biyu har ɓari suke saboda hanyar ba kyau. Me yasa za a zo a yi gadar sama ka kashe biliyoyi, ga titi da mutanen da suke wurin in ka haɗa su daga wannan point ɗin zuwa wa'incan, mutanen da suke amfani da wurin a kullum wataƙila za su kai 100,000 ko dubu ɗari biyu.
Amma Your Excellency, an ce halinku ne na 'yan siyasa haka, yawanci duka kun fi yin abin da za a gani.
A'a. Ka san shi a siyasan nan, idan mutum ba shiryawa ya ba, kawai ɗora shi aka yi. Daman ba nufinsa ba ne. Kamar yanzu wannan gwamnan ba shi ya nemi gwamna ba, kawai dai mai gidansa ne ya ɗora shi kawai, Allah ya ba da sa'a aka zaɓe shi. So daman bai san ma me zai yi ba, shi yasa ake
Kamar capacity shi kana ganin bai kai ya mulki Kano ba kenan?
Eh, ba magana capacity nake ba, magana nake daman ba layinsa ba ne, bai ma yi ƙuduri zai yi ba, kawai sa shi aka yi. So don haka daman bai ma shirya ba. Ba magana capacity nake, bai ma shirya ba, bai ma san me za a yi ba. Shi yasa kawai track One track mind ne kawai, magana ce kawai ta titi, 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 titi. Ai zan yi kafin ka hau ne zaka ce zan yi, zan yi, zan yi. Idan ka riga ka hau, shekara 3 kusan da na kusan da rabi yanzu ake magana or thereabouts, me zan yi, zan yi, ai ta wuce zan yi, sai dai ka ce na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza.
Kamar shi gwamnan Kano da za ka yi takara da shi a yanzu, yana faɗin cewa kusan kaso mafi yawa na duk abubuwan da ya ce zai yi yayi. Kuma kai yanzu kana ganin cewa ma yanayin ba haka ba ne, amma kuma wataƙila shi yana cewa komai nasa yana ana gani ƙuru-ƙuru. Anya, Your Excellency, wannan takara taka ba za ka ba ka ji ka taro kamar wani dala ba gammo takara da gwamnoni irin su shi Abba Kabir ɗin?
A'a, ya kake wannan magana? Kuma ba Allah ne ke bada mulki ba ga wanda ya so a lokacin da ya so? Sau nawa ɗan gwamna mai ci aka kada shi? An kada shugaban ƙasa ma da yake ci. Ai wannan ma is a non issue, wannan an riga an gama da shi, an wuce wannan ƙarnin. Ana kada gwamna mai ci, shugaban ƙasa ma mai ci a Najeriya an kada shi. To wannan ai ba magana ba ce. Magana kawai ni ma ina neman dama, in Allah da kuma zan tallafa wa mutane kamar abin da na ce, abin da ya fi damun mutane. Muna fama da ƙangin talauci da yunwa, mutane ba sa cin abinci. Ni na fi son ba wa mutane abinci. Akwai mata da aka mutu aka bar su da marayu, akwai dattijawa da ba su da galihu, ba sa cin abinci. Kuma kowane ne kai, in ka tashi da safe, in dai ba ta ɗawa'i kake ba, dole dai kai sai ka ci abinci, ko sai dai in baka da lafiya ko kuma in baka da kuɗi da zaka ci abinci.
Amma duk irin manufofin waɗanda suka mulki jihar kuma suka aiwatar da wasu abubuwa a ƙasa, kai kana ganin duk bai maka ba?
To ai sai ka gaya min me aka aiwatar yanzu. Abin da na faɗa, ka gaya min a Kano yanzu daga shekarun baya zuwa yanzu talauci ƙaruwa yayi ko raguwa yayi? Ƙaruwa yayi. Ka gaya min yanzu harkar tsaro, 'yan daba ba ƙaruwa yake ba? Da ya ɗan lafa, amma ba ya dawo ba, ƙaruwa yake. Ka gaya min yanzu makarantun firamare da na sakandare da tertiary institutions an samu ci gaba? Taɓarɓarewa suke. Ka gaya min asibitoci na gwamnati, ka gaya min me komai ya ci baya. Abin da kawai zaka ce ya ci gaba abu guda ɗaya ne, shine yawan 'yan daba da yawan masu shan ƙwaya kawai sun ƙaru. In ba haka ba me ya faru? Sai kuma ƙaran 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 almundahana da kuɗin mutane da kawai waɗanda suka samu dama suke yi, shine abin da ya faru kawai.
Duk a tsawon shekarun nan da aka yi. Me za a gani sabo kenan idan har ka samu irin wannan dama?
Na farko, in Allah ya yarda zan yi resetting Kano. Abin da nake fi da wannan shine cewa duk abin da ya dace a ce muke da shi daman ana yi da kyau, zan mai da shi kamar haka. Na farko misali, na riga na gaya maka cewa zan mai da hankali akan tabbatar da mutane suna samun abinci da za su ci, suna samun walwala. Zan tabbatar da wannan, musamman waɗanda suke da buƙata. Shi na ce maka mata da aka mutu aka ba su da marayu, su suka san yadda suke ciyar da kansu, Allah ne ya san yadda yake tafiya da su. Gwamnati ya kamata ta tallafa musu.
Duk da ana cewa in dambu yayi yawa bai jin mai.
Ba gaskiya ba ne ba. Ba gaskiya ba ne ba. Ai komai ƙididdiga ƙididdiga ake yi. Ai ba kowa ne yake buƙa, ai Kano garin kasuwanci ne. Ba kowa ne yake buƙatar tallafi ba. Amma na rantse maka da Allah, duk waɗanda suke buƙatar tallafi, gwamnati tana da ƙarfin da za ta musu. In har gwamnati za ta ɗauki da tsakanin ta ɗauki biliyan 20 a titi ƙwaya ɗaya. Ina so in tabbatar maka cewa daga alƙaluman da na yi cewa waɗanda suke vulnerable a society da suke neman wannan taimakon, a wata bai kuka kashe biliyan 3.5 zuwa biliyan 4 ba za ka ba su.
An ciyar da su sun ƙoshi.
Ina tabbatar maka da wannan. Kuma za a gyara makarantu yadda 'ya'yan talakawa, yadda mu ma muke a da 'ya'yan talakawa muka tafi makarantu ba ta biya ba, ta gwamnati, za a gyara. Kai da kanka yanzu in kana da yara, ba ka isa ka kai yaranka makarantar gwamnati ba sai ta biya. To su talakawan da 'ya'yansu suke nan da ya kamata su ma suna da haƙƙi, me yasa ba za a gyara musu makarantun nasu ba kamar yadda mu ma da waɗanda suka yi mulkin kafin ni su ma makarantar gwamnatin suka je? Me yasa ba za a gyara ba? Me yasa ba za a gyara asibiti ba? Me yasa mace za ta haihu ta je asibiti babu likita, babu kayan, babu magani, babu kai roba ma ta sawa a hannu babu? Me yasa? Me yasa?
Your Excellency, za ka yi takara da ɓangaren Kwankwasiyya, za ka yi takara da ɓangaren gwamnati mai ci.
Yes.
Da tafiyar ku ɗaya take da Kwankwasiyyar kafin a samu a yi taware. Wai me yake baka ƙwarin gwiwa?
Na farko dai ba tafiyar Kwankwasiya muka yi ba dai, haɗaka ta jam'iyyu ta zo ta haɗa mu, kuma ya zama ɗan temporary ne, kuma dai Allah ya yi kuma kowa ya kama gabansa.
Haɗakar jam'iyyar,
Mu dai mun tsaya a jam'iyya ta hamayya ta gaskiya, ba ta gangan ba. Kuma ina so in tabbatar maka cewa tunanina ba irin tunanin da kake ba cewa zan buga, ba wanda zan buga da shi. Mutane ne ke zaɓe, ba gwamna ne yake zaɓen kanshi ba, ba gwamna ne yake da ƙarfin da zai ce wane za a zaɓa ba. Shi ma shiga zai ya nema.
A wurin mutane ko a wurin Allah, ni ma shiga zan yi, kuma programs ɗina ya fi nashi kyau. Ni abin da nake talla ya fi nashi kyau. Shi ai an gwada shi an gani, ba abin da ya faru a Kano, ba wani ci gaba da muka samu. Duk wani abu da ka sani ma da ake kallon mu a kasuwanci, kawai traders ne mu yanzu, sai dai a kawo kaya daga Lagos, daga kudu ko daga China mu ringa sayarwa. Za mu yi kamfaninnika da cottage industries na yara matasa da za a koya musu su ringa yi. Kuma za mu zauna da manyan 'yan kasuwa su ma a ba su dama, ba su tax holidays yadda za su iya su ma, maimakon a ringa siyowa daga can, mu kafa kamfanukan mu a nan, mu ɗauki matasan mu aiki, ya zama na kasuwar ta ci da Kano kuma ta ci da sauran arewa da kuma ƙasashen waje da suke kusa da mu. Haka maganar noma, ya kamata a ce muna ci da kanmu, muna ci da mutane. Amma duk irin wayannan abubuwan na yau da kullum za ka samu cewa ba sa mai da hankali a kai, kawai titi ne, titi ne. Yanzu har gidan gwamnatin ma, cikin gidan gwamnatin ma, daga bakin titi wannan roundabout ɗin na ga ana ɓarje shi. Me ya lalace a nan da za a ɓarje?
RFI.